إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiyar ta yau mai albarka, sahiyar Talata, 6 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 28 ga watan uku na 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma ɓangaren iyaye mata a sayyidat. Allah ya ƙara muku imani. Daga nan markazul Masjidul Muhajirin wal Ansar radiyallahu anhum, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin tafsirin surati An-Nisa. Muna aya ta 29. Muna gaba ta ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhallazina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, ga doka, la takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da barna, Wannan shine doka ta ɗaya. Mun tattauna akan wannan, muka ce wannan shine babban maganin kidnapping, fashi da makami ko 19. Ga dai musulmi mai imani, to gaskiya bai kamata ya taɓa dukiyar wani ba ta hanyar ɓanna, in dai kana da imani, domin Allah ya kira ya hana. Idan kuma hukuma ta kama, za ta ladabtar. In na yankan hannu ne, a yanka. In ma na kisa ne, a kashe. Da akwai sata da ake yi, shine fashi da makami, ita wannan hukuncin ta kisa ne. In kuma na ɗauri ne, a ɗaure. In na bulala ne, a yi bulala. Shine gaba ta ɗaya. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai idan ya zama kasuwanci ne, kuna son ku ci dukiya ta halal, to ku yi kasuwanci, ma'ana ku nemi kuɗi ta hanyar halal. Gaba ta biyu kenan. Wannan ita ce gaba ta ƙarasa kashe dukkanin cututtuka da fitintunu da suke faruwa a tsakanin al'ummar musulmi na zalunce-zalunce. An haramta maka cin haram, an halatta maka cin halal. An haramta maka ta'ati bil haram, mu'amala da haram. An buɗe maka ƙohohi waga-waga na neman halal. To in dai akwai imani, ai ba kuma ba wani abu, ba abin da ya rage illa bin umarnin Allah da bin umarnin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Gaba ta uku shine wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunan ku. Duk wata hanya min ɗabi'atiha qatlun nafsi, to an toshe wannan ƙofar gaba ɗaya. Wanda ya taɓa, hukunci doka ta aiki kansa. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa ba wuri ɗaya ba. Mafi mashahurin wuri wanda ya nuna mana mahimmancin bin doka Allah da tsaye da shari'ar musulunci a fadar da jihohi shine walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kuna da rayuwa idan kuna kisasi. Domin idan mutum ya tabbatar da cewa idan ya kashe wani za a kashe shi, to za a ga cewa cikin kashi 10 da ƙyar a samu mutum ɗaya da zai kisa. In dai ya san in ya kashe za a kashe, sai dai kisa na kuskure, amma dai na ganganci irin wanda ake yi yanzu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Lokacin da aka gudanar da shari'a musulunci a jihar Zamfara, idan muka tashi muka kama hanya, da mun kai mun wuce Bilbis, a mun wuce abin nan, za mu shiga Bilbis kenan, wato ainihin iyakanmu da mun wuce Bilbis zai kuna Bilbis, ai Bilbis rabinta a cikin Katsina ne, rabinta a cikin Zamfara. To muna kai daidai bodar Zamfara, da mun kai bodar Zamfara za ka ga direba ya natsu, ya gyara mirurukan shi, ya gyara komai, ya natsu sosai, saboda yanzu ya hito ya shigo shari'a da ake, ya shigo jihar shari'a musulunci. Yana tsammanin cewa idan ya kashe wani akan hanyar nan za a kashe shi. Haka muka samu zaman lahiya a jihar nan shekara 2. Duk duniya, duk duniya gaba ɗaya, in dai ba Saudi Arabia ba, ba wanda ya mu zaman lahiya. Sai da aka ba jihar Zamfara award award shekara 2 a ƙasashen Turawa, su America, su Ingila. Kowa ya je binciki tarihin jihar Zamfara shekara 2 da aka yi ta shari'a. To zaman lahiya da aka samu da arziki da amfanin noma. Kai, bari in gaya muku wata magana. Mu daga rigamu inda muke shan ruwa a cikin Gusau Local Government ne. Tsakaninmu da Gusau kilomita mil 9 ne, mil 9 muke cewa a wancan lokaci. Ƙasa muke zuwa Gusau muna dawowa. To inda muke ɗaukar ruwa ya ta sama kilomita 1 ko kilomita 1.5. Mu ɗora ma jakkai abubuwa na ɗauko ruwa irin tuluna, lokacin ma tulu ne ake, ba a fara jarka ba. Idan muka yi sawu biyu, rana ta riga ta gama tsalawa, dole mu dakata, sai dai kuma da yamma a je a yi sawu ɗaya. Amma wallahi shekarar da aka ƙaddamar da shari'ar musulunci, wallahi Allah ya ɗauko mana ruwa ya dawo da su kusa da ruganmu.
A madadin sai mun ɗora kaya a jakuna mu je mu ɗauko ruwa, haka kawai mutum zai ɗebi tulu kawai ya gangara ya ciko ya kawo ya aji, ya sake zuwa ya ciko ya kawo aji, ya cika gidan shi da ruwa gaba ɗaya ya tafi aji. Wallahi tallahi mun ga wannan rahama. Kuma kowa ya sani inda ruwa suka ɓuɓɓulla a ƙasar, a jihar Zamfara, inda da babu su a lokacin shari'a, wallahi tallahi ba su ƙirguwa. To mun samu zaman lahiya, mun samu kwanciyar hankali. Sai da aka zo aka fara shirye-shiryen maganar tazarce. Kaga tazarce, kun ga siyasar tazarce, siyasar tazarce babu sharri irin siyasar tazarce. Shi gwamna idan ya hau, wato yana son tazarce, a wannan tenuwa ta farko babu abin da ke gabansa in ba tazarce ba. In ban da gwamnan Borno, shi kaɗai ne ya kamanta. Ai ko kaga ya ɗauki jihar salon alon. Ko kun ji wani rigima a Borno a lokacin zaɓen nan? Kamar ma ba a yi zaɓe ba a Borno. To wa ma zai iya ja da Zulum? Waye zai iya zuwa? Wace hanya za ka bi ka ja da Zulum? Wace hanya za ka yi ja da Zulum? Amma sauran duk sai da aka yi kamɓe-kamɓe saboda ba gaskiya, ba su tsaya suka yi abin kirki ba. Wallahi tallahi ya kamata gwamnatin tarayya ta hana siyasar a wuce zarcewa, amma shi kawai shekara 4. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa da abin da yake daidai. Bi ma'ana walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi, lalle kuna da ainihin rayuwa mai inganci in dai kuna tsaye da kisasi. Zamfara ba ta rikice ba sai lokacin da aka fara magana tazarci. To bata ida mutuwa ba murun aka tsokane Allah, aka walakantar da Allah da shari'a Allah. Sai lokacin da aka ce za a yi Yarima 2007, Yarima zai wuce ya takarar shugaban ƙasa, to nan ne aka zo aka fusata Allah a jihar Zamfara. Duk wanda bai gaya maki wannan magana ba, to bai san Zamfara ba, ko bai la'akari da lamurran da suke gudana a jihar Zamfara. Bari in gaya muku wani abu. Ina iya tuna wani mitin da aka gayyace mu a Government House ranar Alhamis. Ranar Alhamis aka tara dukkanin malamai da matasa da malamai matasa da dattijai masu da'awa na Najeriya, daga Borno, daga Naija, daga ina, aka tara mutane, aka ce su zo mitin a Government House a gaban Yarima. In dai ban da shaidu, in ban da shaidu, to ina da shaidun abin kwamishinan lamuran addini na wannan lokaci, malami na Malam Sheikh Ibrahim Wakkala, tsohon mataimakin gwamna. Shi a lokacin yana kwamishinan lamuran addini. Tun da ba sai juna da shi, shi da shi muka yi wannan taron ranar Alhamis na goyon bayan Yarima ya hito shugaban ƙasa don ya tabbatar da abin da muke so a tabbatar a matsayin federal. Aka tara malamai, aka yi ta ruwan ayoyi da ruwan hadisan manzon Allah. Imani ya dawo muna a cikin zukatanmu malamai. Ina iya tuna wani Babarbare daga Borno da wata jahula nashi, ya zo ya ce ma Yarima, ce "Alan goro." Ya ce, "Na ji kowa na cewa ran kai daɗe, ban ji an ce alan goro ba, mu sai an ce alan goro muke yadda." Ya ce, "Alan goro, babu abin da ya kawo mu wurin nan in ba addini ba. Ba mu zo don neman kwangilarka ba, ba mu zo don neman kuɗinka ba, don ka ce za ka zartar da shari'ar musulunci, don haka muka zo daga Borno." Don haka yayi maganganu irin na malami wanda babu kwaɗayi a zuciyarsa. Wallahi ban mantawa da babbar nan, ba na mantawa da shi. Kuma ƙaddara ta Allah, ban nemi lamba waya sai balantana, amma kila iya je wannan bayani zai tuna cewa shine ya ce alan goro, ya ce haka ya faɗa. To bari in gaya muku abin da ya faru. Ba a yi wannan taro Alhamis ba ko Juma'a, Asabar aka tara makaɗa na Najeriya gaba ɗaya. Rannan aka naɗa sarkin makaɗa na Yarima.
Wanda kafin wannan taro, kafin Alhamis ɗin, akwai hukumar Hizba, kwata-kwata ba a kiɗi, ba wani gurin da ake kiɗi, irin kiɗi na 'yan yara, kiɗi na 'yan daba, kiɗi na kaza na kaza wanda ake yi, hatta na wasanni duk an hana saboda ya saba wa shari'a. Amma rana aka yi kiɗi a Government House, aka yi rawa, aka yi liƙa, aka yi nanen kuɗi gaban su matar gwamna. Wai yanzu Yarima, wai a sassauta shari'a don ainihin arna su karɓi Yarima. Eh, arna da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da mulhidai da 'yan iskan ƙasa su karɓi Yarima, don idan ya riƙe wannan shari'a za a ƙi jininsa, za a ci mutuncinsa, ba za a zaɓe shi ba, saboda arna ba za su zaɓe shi ba. Kusa a lokacin ana cikin wannan barazana, musulmai suna ganin cewa ba yadda za a yi wani mai ma kishi musulunci ya zo a zaɓe shi a ƙasa. Shine Yarima ya zo aka bashi wata gurguwar fatawa, wata gurguwar fatawa, wai a sassauto shari'a domin an nasu ga ayyansa a sassauta, tunda a Najeriya ne za a sassauta, ba shari'a za a yi ba, sai an hau sannan a yi shari'a. Shi yasa muka ce shi wanga Muslim Muslim ticket alherinsa ba ƙarami ba ne, domin yanzu ya cire da 'yan siyasa tsoron cewa idan kana da addini kana iya ci. Ya cire mu tsoron cewa idan kana da addini ba za ka ci shari'a, ba za ka ci siyasa ba. Hatta 'yan siyasa da suke ba mata hannu, suna shan hannu da mata, mace musulma ta hito yanzu kamar wannan take neman gwamna a jihar Adamawa, ban taɓa ganin hoton da hijabi ba. Duk wannan ba wani abu ba ne ba, wai kada ta zo ta sa hijabi arna su ƙi zaɓen ta fa. Wawayen banza dohi. Wa man yattaqillaha kuma shi da yaj'al lahu makharajan. Yanzu ba gasa cewa an kai mai ko Sa'ad Abubakar na uku, sarkin musulmi, ya zama mataimakin Tinubu, ba zai ci zaɓe ba? Haka aka faɗa ba, haka aka faɗa. Wai Sa'ad Abubakar na uku ko shi aka ɗauko aka sa mataimakin Tinubu, aka yi Muslim Muslim, to Tinubu ba zai ci ba. To yanzu ga ainihin Allah subhanahu ta'ala ya karya ƙarya su kuma ya nuna cewa ƙarya suke yi. To a lokacin shi yasa aka jawo Yarima aka ce ya ba da wannan, aka ba shi fatawa, ya zo ya sa guduma, shari'ar da ya kafa ya sa guduma ya rushe ta. Daga nan Allah ya ce to ka gane. Allah ya ce za ku gane ko za ku lasa kuɗa. Ga mu na ku muna lasa kuɗa. Ai ba lasa kuɗa ba, har garwashi mun lasa. Ni har yanzu ban iya zuwa ƙauyen mu, ruga mu, har yanzu ba zan zo ba. Ko na ce zan zo, za su ce kar ka zo. Kana ga mutum ya ɗaya wanka ya sa basilin ya she ya ratsa ka ce ga wancan daga Abuja, ce miliyan 100. Allah ya dallahi suka ce kada in je in yi zamana har sai Allah ya kawo al'amari. Ni har yanzu ban iya zuwa rugan mu, har yanzu, har yau batun da ake, inda zan je Zamfara ba zan je ruga ba, sai dai ko same ni Gusau ko wani wuri. Shi yasa idan kuka ji ina magana akan jihar Zamfara, to ku bani uzuri. Ni ɗan Zamfara ne na asali, kuma na san bala'in da muke fuskanta a jihar Zamfara. Don haka ban tsoron ilahi ga kowa wallahi. Ba da tsoro, ba sai ka fahimta ko ke fahimta, ba da buƙatar ka fahimtar ka. Abin da ke da su Zamfarawa su fahimta, su da suke cikin akan gwami, waɗanda aka kamar an ɗora su, kamar an ɗora balangu akan wuta, haka muke a Zamfara har yau mutum da ake ciki yau ɗin ga da ake ciki haka muke. To a ce ban iya zuwa rigan mu, ba zan iya zuwa in ga kabarin mahaifina ba fa. Har yanzu ina kallon ga inda kabarin mahaifina yake, amma wallahi ƙawata tun da aka fara ba sake taka wajen nan ba. To in je na yi wanka na sa ɗan basili, a ce ga wani can miliyan 1000 ko miliyan kaza ba. To yan uwa musulmi, kada ya ɗauke mu da yawa cewa kada ku kashe kanku. Maganin wannan shine tsaye da shari'a Allah, duk wanda ya kashe a kashe shi. Muna gaba ta ƙarshe shine inna Allah kana bikum rahima. Lalle Allah ya kasance mai rahama ne a gare ku. Ita ce muke tattaunawa. Yan uwa masu girma, mu tattauna akan sha'anin abin da shahi rahama.
Wanda za mu ci gaba da hadisai inda muka tsaya, hadisan da muka tsaya mu kammala su, mu gani ko da za mu iya ci gaba da aya ta gaba insha Allah ta'ala. Mun je har inda muka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hawaye a wajen rasuwar jikansa. Mun yi bayani akan tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan hatta almajirai ce su koma gida. Nan ne muka ɗan zazzafafa cewa in dai almajirai ma ana kula da takura su, amma za a basu su koma gida, ina ga wanda aka yi kidnapping, kuma mata, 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 a kama mace a tafi da ita, a keta alfarmarta. Kai, Allah mun tuba, Allah, Allah, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka isa ma matan da aka yi kidnapping ɗinsu. Allah, duk wata mace da aka yi kidnapping ta, Allah, Allah muna roƙonka, Allah kakka yafe wannan laifin. Ko da yake ai mai zafi ko kakka yafe wannan laifin, ya Allah. Allah ka gwada musu aya. Allah, duk wanda yake da hannu akan sha'anin kidnapping ɗin mata, ni dai Allah ban yafe nawa haƙƙi ba wallahi. Ni kan ban yafe nawa wallahi. Ina son ya Allah, ya Allah, duk wanda yake da hannu akan a kama mata a yi kidnapping ɗinsu, ya Allah ka nuna mashi aya daga cikin ayoyinka kubura. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, almajirai ne ya ga yanayin kamar sun takura da zaman Madina, ya ce su koma gida saboda rahama da sassautawa. Idan ga za a kama mace 30, akwai wasu mata da aka kama jihar Katsina, akan tsauni aka aje su tsirara cikin sanyi. Amma shugabanni ba sai magana ta zarce kawai, sai ta zarce. Mun yi magana ita wannan rahama wa siffa ce daga cikin sifofin Allah tabaraka ta'ala. Mun yi magana wannan rahama wa siffa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An yi magana ita rahaman nan fa ita ce aljanna, ita ce wahayi, ita ce annabta, ita ce Qur'ani. Duk wani abun da yake mai kyau ne ga rayuwar banu Adam, to sunansa rahama. Da haka ake son a siffar rahama. Da haka Allah tabaraka ta'ala ya halicci mata da siffar rahama da siffar tausayi. Da haka mata ku ci gaba da ainihin, ina mamaki a ce 'yan siyasa mata su ma su lalace, su koma babu tausayi, babu rahama. Hadisi za mu karanta shi ne hadisin Sahihul Bukhari akan sha'anin rahama. Al-Imam Bukhari yake cewa haddathana Isma'ilu qala haddathani Malikun an Sumayyin maula Abi Bakr an Abi Salih as-Sammani an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce bainama rajulun yamshi, wani mutum yana nan yana tafiya, bi tariqin, akan hanya, ishtadda alaihi al'atashu, sai kishirwa ta yi mashi tsanani, fa wajada bi'ra, sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha, sai ya shiga rijiyar, fa shariba, ya sha ruwa, thumma kharaja, sai ya fito, fa idza kalbun yalhasu, sai ga kare yana lallagi. Fa idza kalbun yalhasu ya'kulu thara, yana cin ɗanyen ƙasa saboda bala'in kisha da yake ciki. Karen yana iba ƙasa yana ci saboda ɗan daushi daushin da ruwan da ainihin abin nan yake da shi, ya ɗan matsi ruwan da ke cikin ƙasa ya haɗa da ya haɗiye saboda ƙishirwa ta kai mashi, min al'adashi, saboda ƙisa. Faƙalar rajulu, sai mutum ya ce, wannan mutumin da ya sauka ya shiga rijiya ya bora, tun shi da hankali, ya ce laƙada balaga hadhal kalba min al'atashi mithlu alladhi kana balaga bi. Sai wani ba Allah ce, to wannan kare ƙishirwa irin yadda ta kai man karo, to shi ma wannan karen ƙishirwa ta kai mashi karo. Sai ce, to me mafita? Ni na shiga na shawo na fito a matsayina na mutum, Shi ko dabba ne, bai da wannan dubara, in ya shiga ba zai iya hitowa ba. Sai ya yanke hukunci kawai, ce bari ya shiga ya ɗebo ma karen nan ruwa. Wannan mai asunan shi rahama ko rashin rahama? Rahama kenan, tausayi kenan. Haka ake son mutum da tausayi, jama'a. Shi ga ka'ida, idan dai za a koyar da mutane addinin Musulunci, billahi la ilaha illa huwa, hatta dabbobi wallahi za su ji daɗin zaman duniya. Shi yasa lokacin da muke magana akan mutanen Taraba, na ce mutanen Taraba masakin, musulman Taraba, wasu daga cikinsu, ku yi ƙoƙari ku anshi gwamnatin Taraba domin ku tsaya ku shimfiɗa adalci na Musulunci. Sai an waye gari waɗannan da ba sa ƙamnaku sun koma suna cizo, su ce sun ɓata ma kansu lokaci, ashe ga mutanen kirki. Musulunci ne ba mu ɗabbaƙawa. Shi yasa ku kalli kare fa, bawan Allah ya ga kare, ya ga cewa bai yiwuwa ya ji daɗi shi shi kaɗai ya samu kwance shi kaɗai, ga kare cikin tashin hankali. Wannan shi ne musulmi ba, wanda shi an musulmi. Fa nazala al-bi'ra famala'a khuffahu, sai ya shiga cikin rijiya, sai ya ciko huffinsa da ruwa. Kusan huffi ai ko? Kamar safa yake, kamar safa kawa yake, amma shi na fata ne. Saboda idan aka cika shi da ruwa ba za su zurare ba, ko da za su ɗan zurara a inda aka ɗan ɗinɗinke, kafin su gama zurarewa da ya fito. Da haka kare zai samu in zai sha. Sai ya ciko wannan huffi nashi, kamar safa yake, ana sa shi ga kafa, kuma ana ma shafa a gare shi. In ka je Saudi Arabia ana mutum na iya samun shi, gashi na a Madina da Makka. Thumma amsakahu bi fi, sannan sai ya riƙe ki hufin da baki. Ku kalli dan Allah, bawan Allah yana wa kare hidima da baki. Ku kalli shiga rijiya dan zuciya ta kuduta lalle yana sai ya taimaki karen nan. Ya sauka ya ɗebo ruwa da huffinsa, ya riƙe a baki, ya riƙe ke kafin ya fito tsawon zurfin rijiya. Kike san sai ya gaji da riƙewa da baki, tunda baki ba abin riƙo ba ne, ba kamar hannu yake ba. Ya hawo ya fito rijiya. Fasaqal kalba, ya kuma baiwa wannan karen ruwa ya sha. Fashakara Allahu lahu, Allah ya gode mashi. Allah ya gode mashi. Me yasa Allah ya gode mashi? Karen nan bawa ne daga cikin bayansa, halitta ne. Ga kuma wani bawa mutum ya girmama wannan halitta ta Allah, ya shashe shi ruwa. Allah ya ce an gode maka, abin da kai yayi. Fa gafara lahu, Allah ya gafarta mashi. Wannan hadisi kina akwai hadisin mace karuwa, ita ma ita sana'a ta karuwanci, ita ma ta isko kare da irin wannan kishirwan, ita ma ta bashi, shi ma Allah ya ce ya gafarta mata duk zina da ta yi gaba ɗaya. Albarkan wannan tausaya ma kare da ta yi, Allah ya ce Allah ya gafarta mata zinarta gaba ɗaya. Saboda in kun lura, ita zina laifi ne tsakanin mutum da Ubangiji, in ban da kidnapping da fyaɗe, shi wannan zina ce, ko kuma zinan mata aure, kaga akwai cin amanar miji. Haka idan namiji ya yi zina da mata aure, shi ma ya ci amanar mijinta, ita ma ta ci amanar mijinta. To sai an yi alhakin miji. To irin wannan zunubi sai ga Allah bai yahe shi sai an tuba, ko kuma an nemi, sai an tuba kuma sai an nemi yahiya. To amma yanzu in dai karuwanci take yi, ba ta da aure, to Allah ya ga damar yahe wannan zunubin gaba ɗaya ta hanyar wani babban aiki. Allah ya sa mata su tuba. Gaskiya bace ba daidai ba ne ke karuwanci, wallahi kaskanci ne, walakanci ne. Allah ya shirya da zuriyarmu. Allah ya gafarta mashi. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa inna lana fil baha'imi ajran, yanzu muna da lada a wajen taimaka ma baha'im, dabbobi. Dabba ma ba wai dabba kirki ba, kare, ba wai doki ba, ba alfadari ba, ba raƙumi ba, ba saniya ba, ba ainihin jimina ba ko ɗawisu, irin dabbobi masu daraja. A kare, karen da idan ya yi lallagi a cikin ƙwarya sai an wanke sau nawa? Sai an wanke sau bakwai, sai an haɗa har da ƙasa. Amma aka ce an gafarta wa mutumin da ya sha da wannan karen ruwa, saboda ya nuna me? Ya nuna tausayi, ya nuna rahama.
Faƙala, sai manzon Allah ya ce, fi kulli zati kabidin, a duk wata dabba mai anta, wacce take ɗauke da anta a cikin jikinta, raɗaba, ɗanya, ajarun, tana da lada idan an cishe ta aka bata ruwa ta sha, tana da lada. Ku kalli yadda manzon Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah saboda albarkar kare. Ku kalli irin yadda rayuwarmu take. Nan ba za mu zargi wasu shugabanni ba, mu kalli rayuwarmu mu, ko wace ta kalli rayuwarta tsakaninta da Allah, menene level na tausayinta ga wanda ba ita ba. Ku kalli 'yan kasuwa, wai sai cikin azumi za a zauna a yi mitin a ƙara masu ga kuɗi, a ƙara masu shinkafa kuɗi, duk wani abin amfani wanda ake a cikin Ramadan. Musulmai fa za su yi wannan, musulmai fa. Shi fa bawa Allah nan saye zaye da kuɗi, ba kyauta za ka bashi ba. Shi wancan kare ruwa ya ebo ya bashi kyauta ya sha, ba sai ya waye ba. Kai kuma yanzu fa saye za a yi, amma bari ka sa tsada don ka tara kuɗi kafin watan Ramadan ya wuce. Shi yasa sai Allah tabaraka ta'ala ya kawo wata mamaguwa asara, sai ka ga mutum mai kuɗi ya karye ƙum, ya koma yana dafe-dafe, wani ma bashi ya kore shi ga gari. Allah ba mu ikon gyarawa. To balantana a je wajen shugabanni, balantana a je wajen shugabanni. Idan an je wajen shugabanni shi kenan shahe zaɓe kenan. Yanzu kamar local government ɗin na Buhari, sai a ɗauko kuɗi sai a ba ciyaman local government na kula da LEA primary health care, 'yan ƙananan asibitota da sauran lalurori irin su 'yan kwalbatayya, ɗan burji a ɗan gyara hanya, 'yan abubuwa ƙanana gwargwadon girman local government, gwargwadon kuɗinta. Amma don girman Allah ku gaya mana ayyukan da local government take yi a jihar abina a jihohinmu gaba ɗaya, ba Abuja ba. Ku gaya muna. Nan bayan masallacin na ITT ne, dutsen nan ko ina tituna da ya kamata a yi tituna, amma ina titin yake? Da haka yan uwa musulmi mu lura da wannan a matsala. To wannan sai a ajiye local government, a je state. In aka yi budget na kuɗi, saboda bala'in rashin tausayin gwamnoni da 'yan baran da su, 'yan amshin shatarsu, idan aka lissahin cewa za a kashe naira biliyan 100, biliyan 100 misali, naira biliyan 100 su ne ainihin bajet ɗin jiha. To wannan biliyan 100 jama'a, akwai albashin ma'aikata, akwai kuɗin da za a lura da sha'anin ilimi, ƙara gina sabbin makarantu saboda jama'a ta ƙara yawa. Don duk shekara ta Allah to ya kamata a gina sabbin makarantu duk shekara ta Allah a kowace jiha, domin duk shekara ta Allah za a samu yaron da ya cika shekara 6 zai shiga firamare duk shekara. Kuma duk shekara sai an samu wanda ya gama firamare zai je sakandare. Duk shekara sai an samu wanda ya gama sakandare zai je university ko wata kwaleji. To wannan kuɗin na kula da sabbin makarantu da gyara tsofaffi suna cikin wannan bajet na biliyan 100. Magana batun kiwon lafiya, duk shekara sai an haifi sabon mutum, sai ya ɗauki cikin sabon mutum duk shekara ta Allah. Shi wani shekara ne ko kuma kullum? A ya wuce shekara, sai dai kullum. To sai a bada lalurar wannan ciki, lalurar wannan yara yana cikin ainihin bajet ɗin kiwon lafiya na jiha, suna cikin wannan naira biliyan 100. Matsalolin tsaro yana ciki, matsalolin sha'anin noma yana ciki, matsalolin kiwo yana ciki, matsalolin komai da kuka sani yana ciki. Saboda haka a cikin wannan kuɗi babu cin hanci da rashawa a ciki, babu biyan kuɗin da mutum ya kashe a wajen kamfen. Ku saurari wata magana tawa. Duk gwamna idan zai yi kamfen, bana tiket ma da aka saye na kamfen na gwamna Shin naira miliyan nawa ne aka saya? Naira miliyan nawa ne? Naira miliyan 50 ne ko miliyan 20? Na manci. Naira miliyan 50 ne. Tiket na takarar gwamna naira miliyan 50, tiket na takarar shugaban ƙasa naira miliyan 100. Wannan naira miliyan 50 ba ta cikin bajet ɗin jiha. Ina zai samo ta? Ina zai cire ta? Wanda duk mutumin da ya takara a jiha ya ci zaɓe, to aƙalla bai kashe kuɗi ba ya kashe naira biliyan 20. Ina zai cire wannan? Babu su a cikin wannan bajet. Don haka wannan bajet na lalurorinku, na maganin da za ku sha, aƙalla ko da ba a baku kyauta ba, a baku mai sauƙi, na ainihin lalura idan aka zo asibiti a gyara sha'anin wutarta, ya zama idan babu wata NEPA akwai janareta automatic, wanda idan ba janareta guda ba, janaretoci, idan wannan ya mutu a tada wannan, idan ana operation ana da haske, ana da abin nan, idan aka gama aiki aka kawo majinyaci ana da AC za a kunna mashi ko fanka. Akwai magana batun tsaftace muhalli, environmental. A zo a gyara ita asibitin, a wanke ta, babu ƙuda, babu ƙazamta, a feshe da magani a kashe ƙwayoyin cuta, mara lahiya a aje shi wuri mai tsafta. Amma ku kalli duk wannan fa, gwamnoni za su zo su zauna su kasa kuɗin nan a faifai, kuɗin da za a kashewa a wajen lahiya idan miliyan 100 ne ko miliyan 500 ko biliyan 1 misali, za a zo a kasa wannan kuɗin a raba ma 'yan siyasa, shi gwamna ya kwashi nashi. Ya kasance ƙila abin za a ɗan watsawa a asibitin, sai dai a je a ciyo bashi a wata ƙasa ko a je wadda ban a ciyo bashi. Amma dai wannan budget to an haramta ma 'yan ƙasa. Ka kalli yanzu a ƙasar nan akwai inda ake operation da hitila hannu. A ƙasar nan akwai inda ake operation da hitila ta hannu, torch light. Ina ne yanzu ma tunda akwai waya, yanzu kila an fara operation da fitilar waya. Magana shi ko wuta ba ita ake magana ba, magana batun wuta babu, sai dai masu jinya su ɗauko su dai mafarfeci, in wanga ya gaji wanga ya ansa. Canja kuɗi nan fa ake yi. To ina rahama, ina tausayi, ina rahama? Shi ko gwamna idan bai lahiya waje zai je, ko ya je India, ko ya je Dubai, ko ya je Pakistan, ko ya je Ingila. Hatta shugaban ƙasar in bai lahiya bai tsayawa ƙasar shi, waje zai je. Menene kai yanzu ka ebi jikinka ka je waje ba ka lahiya da kuɗinmu na gwamnati, mu kuma mu lahiya ka ba mu mun zo an muna operation, ga zafin ciwo, ga zafin yanayi, ana yi mana fifita da ainihin mafeci, magani babu. Bara gurbi su zo sun ɓata sha'anin NAFDAC. NAFDAC, ka kalli wata 'yan mata ta riƙe NAFDAC sai da aka nemi a kashe ta, saboda dole sai ta lashe takobi, sai an yi magani mai kyau. An ɓata maganin, ka je ka sai magani a ce ka sha ƙwaya biyu, amma wannan ƙwaya biyu ɗin a madadin ƙwaya 10 ne, ba lahirin magani ba ne. Yanzu ki je Saudiya ki je ki sai magani, ki je Saudiya ki sai magani. Panadol, wannan Panadol, local Panadol ordinary, ƙarfinsa ya fi ƙarfin paracetamol a nan, ya fi ƙarfin, ba Panadol ba, paracetamol Saudi Arabia idan ki siya, to ƙarfinsa ya fi ƙarfin Panadol Extra a nan. Allah tabaraka ta'ala taimake mu. Rashin tausayi ne, ba wani abu ba. Al-Imam Bukhari ya sake hito da wani hadisi yake cewa حدثنا أبو نعيم حدثنا زكريا عن عامر قال سمعته يقول سمعت النعمان بن بشير يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم. Za a ga mu'minai a wajen jinƙansu da tausayinsu, wa ta'atufihim, da ainihin shimfiɗa fuska da jawo juna a jiki, kamathalil jasadi, kamar jiki ɗaya ne. Idza ishtaka udwan tada'a lahu sa'iru jasadihi bisahari wal humma.
Idan jikin ya samar da rashin lahiya ga wani jiki, ko udwun, wani ɓangare ya kawo da rashin lahiya, to sauran jikin gaba ɗaya sai yayi gayya, yayi gayya ta hanyar jin raɗaɗi da rashin bacci da zazzaɓi. Wato abin da ya kamata mu zama mu al'ummar musulmi, to mu zama kamar jikin mutum ɗaya ne. Idan aka soke shi a hannu, duk gangan jiki zai san an yi suka a hannu. Idan an yi suka a ƙafa, duk gangan jiki zai san an yi suka a ƙafa. Idan ga kai ne, duk gangan jiki zai, idan ƙurji ne a harshe, duk gangan jiki zai san cewa akwai matsala a wuri kaza. To haka ya kamata ya zama muna ji ga 'yan uwanmu, muna jin ciwo, muna jin takaici akan abin da yake samuwa, yake faruwa gare mu, musamman mu al'ummar musulmi. Al-Imam Bukhari yake cewa haddathana Abul Walid qala haddathana Abu Awana an Qatadata an Anas bin Malik an Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ma min muslimin, babu wani musulmi garasa garasan garsan, wanda ya shuka wani shuka, ya dasa wani abin shuka, wani abin amfanin gona ko bishiya ko abin ciyawa, fa akala minhu insanun, wani mutum ya zo ya iba ya ci, aw dabatun, ko dabba ta ci, illa kana lahu sadaka, sai ya zama sadaka a gare shi. Wai yana daga cikin tausayi mutum ya yi noma, ya shika mangoro, ya shika kaza, ya shika kaza, ya shika kaza, da ne yan uwa, al'ummomi, dabbobi su ci, al'umma su zo su ci da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan rahama da wannan jin kai, mutum na da lada. Kenan da zaki je ki yi noma, to sai ki gyara niyyar ki tai za ki yi noma, al'umma su amfana da wannan noman dai ki samu lada. Kenan idan ba ki ainihin ke mai ƙarfi ce, idan kin noma ba ki da buƙatar shi, to sai ki je ki yi noma dan al'umma su dinga amfana da shi. Noma wannan na da lada saboda akwai nau'in tausayi a cikin shi. Abin da muka isko arewacin na Najeriya, idan lokacin gero ya zo, lokacin tumu ya zo, idan aka saro tumu, za a dinga sarowa ana rarraba wa mutane a cikin gidaje, gashi an ebo tumu gidan wane. Idan sabuwar gyaɗa ce, haka za a dinga rarraba ta a gidajen mutane. Kai hatta kuɓewa, hatta kuka wannan idan aka saro sai an rarraba a gidajen mutane. Idan kuɓewa ce, sai an rarraba a gidajen mutane. Idan kabewa ce ko kaboshi ko tsana, duk ko ɗata ko gauta, duk ana rarrabawa. Amma ku kalli irin wannan zamani namu da muka kawo al'amari, gashi nan dai babu daɗi wallahi. Duk tausayi gaba ɗaya da rahama ta fita daga cikin zukatan mutane. Allah ba mu ikon gyarawa. Al-Imam Bukhari yake cewa haddathana Umar ibn Hafs haddathana Abi haddathana Al-Amash qala haddathani Zaid ibn Wahab qala sami'tu Jabir ibn Abdullah an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce, man la yarhamu la yurhamu. In ji manzon Allah. Ina ganin wannan dai ai za ku yi hadace shi ko? Yawa, wannan hadisi ne, hadisi ne Zaid ibn, hadisin Jabir ibn Abdullah ne. Hadisin Jabir a cikin Bukhari da waninsa, amma dai wannan lafazin Bukhari ne. Ya kamata ka haimu tashi yau ku haddace wannan hadisin. Man la yarhamu la yurhamu. Bari mu mai taso uku masu basira cikin ku su haddace. Man la yarhamu bil ha, ba ha'un ba, ba ha ba ba. Man la yarhamu la yurhamu. Man la yarhamu la yurhamu. Man la yarhamu la yurhamu. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana san haddace ko? Man la yarhamu la yurhamu. Man la yarhamu, duk wanda bai yin tausayi, duk wanda bai tausayi, to shi ko Allah ba zai sa a ga tausan shi ba. Duk wanda ba zai yi tausayi ba, to ba za a ga tausan shi ba. Duk mutumin da bai yi tausayin halitta ba, to shi ko Allah ba zai tausaye shi ba. Shi yasa kuke ganin manyan nan marasa tausayin mu suke shiga cikin ƙasƙanci da walakanci, su walakanta gayatul ihana. Hadisin Jabir a cikin Bukhari, man la yarhamu La yurhamu. Duk wanda bai tausayi, to ba za a ga tausayin shi ba. Alƙawalin Allah ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka ku ci gaba da tausayi. Ku da ma mata, alhamdulillah, an san ku da tausayi. Ku da ma an san ku da tausayi. To ku ƙara riƙe tausayin nan naku. Al-Imam Bukhari wani hadisi ma yake cewa حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة yake cewa سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، na ji manzo Allah na cewa inna Allah khalaqa ar-rahmata yawma khalaqaha. Lalle Allah ya halicci rahama ranar da ya halicce ta. Inna Allah khalaqa ar-rahmata yawma khalaqaha. Allah ya halicci rahama ranar da ya halicce ta. Mi'ata rahama. Allah ya halicci rahama 100. Rahama 100. Rahama nawa jama'a? Rahama 100 Allah ya halitta. Fa amsaka indahu 99 rahamatan. Sai Allah ya riƙe rahama 99 a wurinsa. Wa arsala fi khalqihi kullihim rahmatan wahida. Allah ya turo ma halittarsa gaba ɗaya rahama ƙwaya ɗaya. Wannan rahama ƙwaya ɗaya ita ce aka raba duk a wajen halittar Allah gaba ɗaya. Ita ce aka raba a wajen uba zuwa ga 'ya'yansa da matarsa da iyayensa. Aka raba ga mace zuwa ga 'ya'yanta da jikokinta da iyayenta da mijinta. Aka raba ga dabbobi, iyayen dabbobi, uwar dabbobi. Aka raba ga duk wani halitta gaba ɗaya. Rahama na ƙwaya ɗaya ce. Da wannan rahama ce saniya take taka ɗanta ta ɗage ƙafa. Saniya ko giwa idan ta taka ɗanta ta ji alamar ɗanta ne, ta yi maza ta ɗage ƙafa, ba za ta karya shi ba. Wannan rahama ce. Wannan rahama ce kifi zai haihi ɗa, amma yana bin sa a cikin ruwa yana tattaro shi kada wani kifi ya haɗe ɗan, yana lallaɓa ɗansa. Da wannan rahama ce ɗan zaki zai tattara 'ya'yansa ya tsare, kurciya za ta tsare 'ya'yanta, tururuwa za ta tare kwanta, idan wani abu ya faru ta sa baki ta ɗauke 'yan jariran ta gudu da su. Duk da wannan rahama ce ƙwaya ɗaya. Yadda kike jin ƙonƙonar son ɗanki da tausayin ɗanki, duka an ɓalla maki a wannan rahama ne tun daga aka fara halittar duniya har ya zuwa duniya ta ƙare, duk a cikin wannan rahama ɗaya ce ake fafallawa. Sauran rahama 99 tana wurin wa? Tana wurin Allah Rabbul Alamina. Zai yi muna itar tashi alƙiyama. Mun gode maka ya Allah. Dan haka Allah ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in. Rahamata ta yalwaci dukkan komai. Allah ya ce zu rahmatin wasi'a. Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in. Rahamata ta yalwaci dukkan komai, har rahama 90 tana wurin Allah. Rahama ɗaya ce aka kawo muna a nan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ce falau ya'lamul kafiru bi kulli allazi inda Allah min rahama. Da kafiri zai san iya abunda yake wurin Allah na rahama, lam ya as min aljanna, da ba zai yake ƙauna daga shiga aljanna ba. Da ko ainihin Fir'auna ba zai ɗebe ƙauna ya shiga aljanna ba. Namarud, Hamana, da ba su ɗebe ƙauna saboda irin rahama da Allah yake da ita. Amma kuma ɗaya ɓangaren, walau ya alamul mu'minu bi kulli allazi inda Allah min azabi, da mumini ya san duk abin da yake wurin Allah na azaba, lam ya aman min nari, da ba wanda zai iya amince cewa ba zai shiga wuta ba. Wato Allah yana da tarin rahama, yana da tarin azaba, amma dai Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay'in. Rahama shi ta yalwaci dukan komai. Rahama 100 ce ya halitta. Saboda haka jama'a, mu nemi rahama Allah. Kuma duk mutumin da yake so ya samu rahama Allah, to wajibi ne shi ko ya ɗabbaka rahama a zuciyar shi.
Kina sai da kaya, kana sai da kaya, kai rahama mana, a yi rahama, a rage farashi, a rage farashi, a tsaya ga riba kaɗan, sai Allah ya sanya ma riba albarka. A madadin a samu riba mai yawa ya zama babu albarka. Dai yanzu akwai masu dukiya ta wahala, ba ta hutawa ba ce, ƙara wanda bai mallaki ko kwabo ba. Yanzu akwai mai kuɗin da ba zai iya aure ba fa, bai iya riƙe mace. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye. Akwai hadisi a cikin Sahihul Bukhari wanda ainihin ya kamata mu kawo a matsayin karatun yau, wanda duk ya shafe ta wannan rahama. Amma kasancewar akwai jawabi nake son in yi, bari in dan bashi bakin dan kada mu cinye lokacin. Yan uwa masu girma, wannan jawabi zan yi shine godiyar wannan markazi, Markazul Muhajirin wal Ansari al-Islami, da ke nan Government Layout a Zone 7, Dutsen Alhaji, ƙaramar hukumar Bwari, birnin tarayyar Najeriya, Abuja, Najeriya. Wannan markazi yana miƙa godiyarsa da addu'a ta alkhairi ga tashar Albani TV. Tashar Albani TV. Tashar Albani TV tana daga cikin tashoshi na musulunci wanda suke yada da'awa ta musulunci a bisa tafarkin sunnan manzon Allah akan fahimtar magabata. Wannan tasha ta girmama wannan ainihin markazi da girmamawa fa'iƙa, da ita da tashar Sunna TV Maiduguri da tashar Manara TV a nan Abuja. Wanda tashoshi sun karrama wannan markazi ƙwarai da gaske, domin a yanzu dai batun da ake ciki, tashar ta fara sa karatunmu, wannan karatun da muke yi, kuma a daidai lokacin da ake sawa a bara, to bana ma tana nan tana sawa ƙarfe 9 daidai zuwa ƙarfe 10 na safe. Saboda haka sai na gama kallon karatun da muka yi sannan in hito mu zo mu zanna ƙarfe 10 mu ci gaba sabon tafsiri. Saboda haka duk wanda yake so ya kalli wannan tafsiri, ya kalle shi ƙarfe 9 na safen nan zuwa ƙarfe 10 a Albani TV. Manara ma ta yi alkawarin za ta saka, Sunna TV Maiduguri su wasu yi alkawarin za su saka. Albani TV, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya masa kyakkyawan sakamako da alkhairi. Allah ya isar da lada zuwa ga ainihin wanda ya asasa wannan cibiya ta Darul Hadisi Salafiya. Shine babban malami kuma babban aminin mu, shine ainihin Muhammad Awal Adam Albani na Zaria. Yan uwa masu girma, kiran da zan yi nan bayan addu'o'i ga waɗannan tashoshi, Albani TV, ainihin Manara TV da Sunna TV Maiduguri, banda addu'o'i da za mu yi masu, to kuma muna kira ga al'umma da su tsaya waɗannan tashoshi su tallafa masu, su riƙe su, a ɗauki nauyin malamai a sa karatuttukansu, domin tarbiyya a yanzu ta koma social media da kuma irin wannan tsohuwar media. A taƙaice dai, tarbiyya ta koma media. Abin da za a yi a nan masallaci shine duk duniya za su gani. Mu tuna da wasu ɓangarora suna nan da irin wannan tashoshi, ƙasashen waje, su Amerika da su Ingila da su Denmark da sauran miyagun ƙasashe masu muguwa aƙida, su suke ɗaukar nauyinsu, su suke ɗaukar nauyinsu, suna ba da miliyoyin kuɗi a duk wata. Alhali mu tashoshinmu, mutanenmu sun kasa fahimtar mahimmancin ɗaukar nauyin karatun malamai. Idan ku ga wahala da Dr. Ibrahim Disina yake yi kafin Sunna TV ta kahu, sai kun yi mamaki, sai kun yi mamaki. Saboda haka muna kira ga mutane, wallahi tallahi a yanzu Babu wata hanya ta isar da da'awa da saƙon Allah irin wannan hanya ta midiya. Mu yi ƙoƙari wannan tashoshi da suke gyara tarbiyyar al'umma, mu ɗauke su kamar gina masallaci da gina makaranta, ɗaukar nauyinsu. A duk kowane wata fa akwai tashar da za a biyan naira 1,500,000, wata 1,200,000, wata miliyan 1 da ‘yan kai a duk wata na Allah za a biya. Kuma wannan wa za a ba? Ma'aikata ko wurin da suke haya? A'a, za a biya tauraron ɗan adam, za a biya tauraron ɗan adam inda ake zuƙo maganar ta yaɗa ma duk duniya gaba ɗaya. To za a biya waccan tashar ta duniya wata ke cikin sararin samaniya, masu ita za a tura wannan naira miliyan 1 da wani abu duk watan Allah. Sannan a dawo ga sayan kayan aiki, ga sayan diesel, ga sayan fetur, ga biyan ma'aikata, ga lalurori iri-iri, hatta motocin ma tashar gyaransu da direbobinsu da sauran abubuwa barjak duka suna nan. Shi yasa muke kira tashar Albani TV a wannan karo ita ce ta fara sanya karatunmu na tafsirin bana. Sai tashar Sunna TV Maiduguri, karatuttukanmu gaba ɗaya da muka yi canda tana sawa, domin ita ta ɗan tsaya, sai kwanakin nan aka sake dawowa da ita. Abin tashar Sunna TV Maiduguri, to an dawo da ita a yanzu. Sai kuma tashar Manara, ita ma sun yi alƙawarin za su saka, already ma suna sa karatukan mu da muke yi da duka suna sawa. Wa'innan tashoshi, sai Sunna TV Kano, su ma muna musu godiya ƙwarai, domin muna musu addu'a alkhairi. Su ma suna sa karatukan da muka yi a nan masallacin. Wanda tashoshi guda huɗu, Sunna TV ta babbar ta Malam Ibrahim Disina, dama ita wannan ta malaman mu ce, karatun mu bai sawa a wannan wuri saboda ƙarancin sa. Ita muna roƙon Allah ya sanya musu albarka. Amma dai waɗannan su tashoshi muna roƙon Allah ya sanya musu albarka, Allah ya rayar da su, Allah ya rayar da su, Allah ya rayar da su rayewa fiye da rayewar CNN. Innahu waliyyu dhalika alqadiru alayhi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.